ولا تزدروا عبدا على أي حالة يكون عليها فاشغلوا بخويصة.
Ehe.
ولا تزدروا عبدا على أي حالة.
Sufanci kenan, ka'idar sufanci. Duk mutumin da ya ga cewa ya isa, to shi ba kowa bane, bai cike fom ɗin ba, bai cancanci shiga cikin zuwaye ba. Duk wanda ya ga cewar shi ya isa, to sannan ya sauke kansa ya fita, bai cancanci zama bayan Allah ba. Kar ku wulaƙanta bawa, saboda ɗan adam mai rana ne. Ala wannan kasuwanci na rashin wulaƙanta mutane da mabiya sufaye sun dawo kan abin da aka rubuta, kan abin da aka sani, da ruwa ta sha. Ai a cikin waɗanda duk kake rainawa din, a cikin su arzikin yake. A cikin waɗanda za ka je ka baza riga ko ka baza alkyabba ka tafi nema, kana zuwa gurin a banza shi kuma zai ganka. Ka bar muridinka mai mutunci wanda yake ganin kimarka da darajarka, wanda ke dai a kashe shi a kanka, ka nuna ba kowa bane, kuma ka tafi ƙololuwar da shi kana zuwa kawai ya san bara ka zo, a iska yake kallon ka. Inda wala tan zo amda ka wulaƙanta bawa a koma wani irin hali ko zan shi, kan ku ce dan wuta ne shi.
على أي حالة يكون عليها.
Eh, ala ayi halatin yakunu alaiha, akan kowane hali shi bawan ya kasance akan wannan halin. Wai shi har ka subanci ba ta ka zo ka ce samun su a wuta, samun aya sa wuta, to sufi baya haka. Shi sufi baya haka. Shi sufi musamman mu almajiran Shehu Ibrahim, dan mun ga dan giya, dan mun ga dan wiwi, dan mun ga dan maro, dan mun ga mazinaci, dan mun ga kaza, kada mu kaddara shikenan dan wuta ne. A'a, inda dama yi masa kaskantar da jawo hankalinsa ya bar wannan abun, ka ci riba a gurin Allah. Amma dan ka tura shi wuta ya shiga wata mai riba ka haka da wata riba. Ai babbar gwaninta ka isa yi masa dabara ya san Allah ta kai. Ka tacce kai masa dabara ya san Allah ta kai, shine hikima. Ba wai ka sake turawa bawa Allah wuta, kai ka san naka ƙarshen ka sani ba. Sai kai na ganin ka yi karatu, ka yi wayo, karatu shine hujja a gurin Allah. In yace ka biya shi bakin da ka karanta ba, karanta da kai ce sai ka biya. Yace kai Allah na ta ce Qur'ani, yace to tun daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim alifin wai ce ka biya mun biya ni ba ladan ba maganan man baka ladan ba, wai sa ka biya mun. Kaga yace ko sai yo gefe kuma ko eh.
فاشغلوا بخويصة.
Ku shakalta da kuwaisa ta kanku, khasatu nafsika kai. Kowa ya san halinsa, kowa ya san halinsa, kowa ya san halinsa. Ko ba ganewa? Yawa, dan kaga mutum yana da awar tsoron Allah da shi ya fi ka sanin ko dan Allah yake ƙoƙari yake. Kowa ya fi kowa sanin halinsa shi dan adam. Baki zai iya faɗa ƙarya. Yawa, amma shi dan adam ya san halinsa. Kowa ya
ولا تترهبوا ولا تتعذبوا ولا تتجردوا عن أسباب عيشتي.
Ehe.
ولا تترهبوا.
A ɗariƙar Tijaniya ana jin maganan nan? A faila umuman sufancin nan mu da muke yin Tijaniya mu yan faila wala Kan ku zo ku zama baruba ne ka ce kullun ibada za ka yi, kullun ibada ba ranar holewa.
ترهبوا.
Wani lokaci kawai ta kama ma a ganka kana ta maula.
Ya marawa.
Ko ba wani ka kunna wani abin kawai ka kalla ka huta. An ba haka ban ka ɗauka da zafi, akwai ran da za ka zo ka yi kai ka kalla duk masu tankwar hulan na wani lokaci da sun samu wannan ba sai ga sun wa abu kuma da ɗauko azuwa ki muku kullum waye, sai ga wani daga ƙarshe zama ƙwallon shege ya gaji. To shi za sufanci yace kan asar fasa'ata. Akwai hadisin Hanzalatu. Sayyidina Abubakar ya gama da Sayyidina Hanzalatu, yace Hanzalatu kaifa anta? Yace a na faka Hanzalatu, Hanzalatu munafiki ne, sahabun annabi ne Hanzalatu. Yake ga sayyidina Abubakar, yace ai Hanzalatu, ni Hanzalatu ai ni munafiki ne. Sayyidina Abubakar yace subhanallah, ya haka? Sai ce annabi yana gaya mana kaza a fili, mun je kai ka ce ga wuta ga aljanna, amma da mun bar manzo Allah wai sai mu manta, har ma zuwa muke mu taɓa matan mu, mai wane ne mu taɓa matan mu, an gane yayi. Sai na Bakar ya ce a to in haka ne ai ni ma ai munafikin ne haka ne.
Ni ma ai a gaban annabi na fi jin zafin ga wuta ga aljanna. Amma da mun bari din sai suka ce da mu gurin manzo Allah. Suka zo gurin manzo Allah, sai na Bakar ya ce ya Rasulullahi, Hanzalatu na game da shi na yake cewa ga yanda yake, ni ma na ji to ai ni ma ka nake. Sai manzo Allah ya ce a'a. A taƙaice dai hadisin sai manzo Allah yake cewa sa'atan fa sa'atan. Wato shi addini taɓa kiɗa taɓa karatu ne. An gane ai, shi addinin Allah taɓa kiɗa taɓa karatu ne, kar kai ruhubananci. Ɗaya kenan. Shi sa Allah ya saka shi Ibrahim da alheri. Lokacin da harkar sinima ta fito ƙasan Turawa, saboda haka sun yi tafiya da Shehu Barhama yau suna gani, kafin su tambaye shi mai hukuncin wani ya ce na san za ku tambaye ya ta halatta. Sanda aka zo kafa majigi a ƙasar Senegal, an rasa inda za ka ba ta, Shehu ya ce a zo ƙofar gidansa a kafa majigin. Yace a zo ƙofar gidansa a kafa majigi. An gane yayi, saboda sakafi ne. Me majigi ne? Ba yanzu ba ga majigin a waya ba? Ba shine a waya ba? Wannan kiɗa ta bidiyoyi ai majigi ne. To sai tun farko a lokacin da fito a ƙofar gidansa aka ba ta, ya ce za halatta. Amma tana wanda ma bai san Allah ba ya zo ya kalli majigi. Haka Shehu ya ce, wanda duk bai san Allah ba, wanda duk bai san Allah ba ya zo ya kalli majigi. Ma'ana gashi akwai amma babu. To halitta gaba ɗaya ga ta motsi take, amma hakika babu ita. Sai Allah. Allah masana Allah an ba su karɓi bai na kaɗi da. Da waye mu san waɗanda ba a kunna rediyo a gidansu. Mu ɗin nan da muka taso a ƙauye, wallahi babanmu da yake da babban yayanmu ya so irin canja manyan rediyoyin nan daga Lagos, daga ina ne. Sai aka ta maganganu, kuma before ma ya sai wannan, domin ya siye ta ne a wajen 1986. To tun wajen 1970 ɗan kaɗan babanmu da ya je maka ya zo da rediyoyi da wane ne. Ta ake malam gidan malam da kuɗi rediyo fa. To yanzu rediyo ma ta zama in dai kana da waya kana da rediyo. To duk irin waɗannan abubuwa shi yasa sufanci ya ce ka ga mahala a bi a hankali. Yawa shi yasa ka gani jiya da dare na ya dama kawai sai na kunna mai maganin wuka da ƙaho zai tunu ɗan sanda. To akan me? Kayi zikirin ka gaji, kayi salatin annabin ko ba gajiya? Sai ka rasa me za ka yi, abin da waƙar da ka fi jin daɗin ta kunna ta ɗebe ma kewa kawai, ala gafarta mala. Wannan shine sufanci, wanda bai gane ba ya bar nan. Ya je inda za a ce masa duk waɗannan abubuwa ba su halatta ba. Yawa yawa, akwai wasu abubuwan da kawai da kake ganin muke ɗaya kafa saboda a cikin jahilai muke. Akwai gidadawa a addini, sallar ba su iya ta ba ta fiƙihun, amma kuma ba su da ki wato gadon wane sai maganganunsa. Ina fata fahimta. Amma wa billahi alazim la ilaha illa huwa, ba dai irin wannan jahilan ba. Mu wani lokaci aminin nan sai ya raba ballani. Ina gaya maka ko akan ne mala awalu.
Allah ya fara.
To amma yanzu da an raba ballani amini kun shiga uku. Jahilai a cikin gari ko ka zo ka samu wani na zama striker na riƙe na. To idan ka ga labumce ne, na yi sallah ta akan lokaci, na yi lazumi na haka nan ma in ma baka ba, likita sai ce ciwon suga kake, sai ka yi fafoti, sai kuma mu ga tsayarka. To wannan baitin akan haka yake magana. Kan ku zo ku yi ruhubananci, ku kallafa wa kanku ibada da ba za ku kai labari. Ehe, wala ne.
Wala tata'azzabu.
Kar ku ce ba za ku yi aure ba. Ina gwagware? Suka ce ai mu kawai Allah ba ruwanmu da aure. A a kakai haka. In kai haka iblis zai buɗo ma wata hanyar kuma. Zaka zo kana runguma hulo ko ka runguma ƙasa. Ko wata ta zo da summar ita sai ya dace kai sayyadi, sai ko sayyadance ya tsiya. Duk ba irin wannan suna. Ai ba sayyida bace ko? Daga ƙarshe ya zama baruhu ne, ya zama azib azabun, wato gauro, ya ce shi ba zai aure ba. Daga ƙarshe sai ya sayyadance ta sayyadance ya zuwa ya ku. Kaga shi dan ya buɗe wata magana. In ka samu dama kai aure.
ولا تجردوا عن أسباب عيشة.
Kar ku ce ba za ku yi sana'a ba, ƙarya ne. Kar ku ce wai ba za ku yi noma ko nema ko aiki ba. Shine wala ta tajarradu ko? Kar ku karkaɗe hannunku daga hanyar business. Ba mu yadda ba, ba tsofanci ba ne. Da Allah wannan ba ta halaka da mutane ba kin sana'an nan. Da yawa wasu suna gani sun kama hanyar Allah ko hanyar Alƙur'ani ko wani, wai ba sai kai komai ba, a sufanci ne da wannan ba. Sufanci ta yi ka je ka yi aiki. Ka je ka yi aiki. Eh, mala wala ana yin karatu nan ko? Kar ka ɗauki ibada mai zafi wadda ba hutu, sai kar ka zama goro, kar ka zama mara sana'a. Wannan magana uku yi. Kaga mu zawiya ma ya ce ne ta mace waɗannan abubuwan. Yawa.
ككسب وحرفة وحرث تجارة فتسعة عشر الرزق في أقل صفقة.
Gaskiya ne.
كسب وحرفة.
Ka kasabin kamar nema, kamar fatauci, wa hirfatin da kowace iriyar sana'a. Ita ce harfi hirfatin wa harfin, sai noma.
تجارة.
Haka kasuwanci, nawa ka saya, wannan daga Italy ake kawo shi, wannan kwali nawa kake so, ko kasan nawa kake so, ko kulli nawa kake so, kai bana mutunta ma ɗan ƙara. Eh, ɗan ƙara dan kai ne, ai kai kwastoma ne, ka kai kawai wannan.
فتسعة عشر الرزق.
Billahi allazi. Arziki da Allah yake saukarwa, in ji mala. Arziki kaddara lamba 100 ne, ko ka kaddara lamba 10, tunda an yi lissafi a 10 ko da 100, duk lissafin yana fitowa. Abin da mutum yake zama mai arziki na halal a duniya, tun daga farkon ta har ƙarshe, 9 cikin 10, 90 cikin 100 na arziki.
في أقل صفقة.
Yana kasuwa. In ga ɗan aikin gwamnati ya ce ya samu alhairin ofis, ƙarya yake. Ba maganar alhairin ofis, sai dai cuwa-cuwa. Albashi musamman a yanzu baya riƙe mutane. Wannan magana muna yinta da ƙarfi, ni ma'aikaci ne. Abu ne wanda yake an haka kududdufi, an san ruwan da aka zuba, shine aikin gwamnati. Amma ruwan da ba shi da iyaka na imaliya yana kasuwa. Shi kawai ba a san yanda, ba a san sirrinka ba. Shi zai ce kashi 90 a cikin ɗarin arziki yana cikin kasuwanci. Mala wala ana jin karatun nan ko? Duk ma'aikatan da kake ganin sun tara kaza, wannan EFCC da kake kalla tana kamo, wai yan kasuwa take kamowa? Wanda ke kamawa? Nasu suke kamawa. Saboda wai sun san me kake samu. Ko shekara mutum, yanzu ni za a buga min shekaru na a shekara, a shekara za a ce ga abin da za ka samu, kuma ba za ka wuce nan ba. In dai ba ƙarin albashi aka yi ba. To yanzu ɗan kasuwa ko kai ba wanda ya sai ce gobe ga abin da za ka samu. Ina fata bai janna. To shi ya ce a shiga kasuwa. Allah ya ba mu dama mu shiga kasuwa mala wani. Yau dama dai na gaya ma in na samu dama. Ai haka na gaya maka. Yauwa, gara yauwa. Yauwa. Aikin nan ko da shi a ƙara da wani abu. Yauwa, ya ce kashi 90 ɗin arziki yana kasuwa. Eh, amma aikin gwamnati galibi manya-manyan ofisoshin tuwa-tuwa suke su haɗe su handame albashin wasu, a handame na 'yan fensho, a handame na kaza, a handame na kaza, a handame na kaza. Jiya nan muke magana da wani sojan faila sunansa, a wasu muka haɗe shi da daɗewa. Masoyi ne na fitar hankali, wallahi da yake gaya min sirrin sojoji da irin kuɗin da aka ice, wallahi hatta takardar da aka rubuta wa Burtai, wallahi, wallahi suna daga ciki. Yace saboda abubuwa da yawa in an turo daga manya ragewa ake, ragewa ake. To a kasuwa ce zaka shiga kawai. In ba kware ya zo ka ci abinci. Dan ba ka da Allah wallahi kai ko gani ba kware ne mazo ma. Ya ga rawo ne. Eh, yawa. In ba kare ya zo ka ci abinci. Shi sa ai shari'a ta ce yana nan a cikin kuɗi. Idan mutumin karkara ya je ya noma ko ya kiwo ya kawo birni zai sayar, kar ka kuskura kai ɗan birni ɗan uwansa da kake birni ka raka shi kasuwa.
Kar ka kuskura ka ce ya je sai kawai. Ka je ya je can gurin masu sayarwa da kansa. Ya ga bandirin yan biyar biyar. Ya ga bandirin yan goma goma, yan ishirin ishirin. Ya ga a ce duk wannan naka ne. Da zan da bai samu riƙe kuɗi ba, sai kawo abin sayarwar ₦500,000 misali zai sayar. Na ji aka ja ka yiwo canjin yan biyar biyar sababbi. A ciko masa bu a ce tun naka ne wannan. To idan ya sayar an daki bakinsa a can, in zai saya kuma to kai sai ka raka shi kuma in zai saya. Ya halatta ka raka shi, kar a yi masa duka biyu. Zero a raka shi a koya masa kasuwanci. To shi yasa dai malam ya gaya mana wannan. Eh, kuma dai ya ishe ka ishara a yanzu a cikin tijaniyar ba wanda ya fi su kuɗin a kasuwanci, su ne dai. Su ne dai. Har jirgi ne da su. Nasu, na hawa, nasu na kansu. Kaga faila wato ɗariƙa da sufanci sai an karanta ta. Wai mutum ya zauna shi zikiri zikiri, ai shaujen Abdulka wannan shehu malam Shehu Jelani na Yola, almajirin shehu malam Tijani. Ya zo ya samu zakirai suna ta yi, suna ta yi, fita ya fasa su. Ya kwada mu kasuwa. To ai zikirin a can. Ya to ai shine ai. Ba da baki kake ba. Duk wanda yake ma kai ta ibada, kai ta ibada, kakka nemi komai, ya cuce ka. Eh, ya cuce ka. Eh.
دعوا الغش والخداع.
To ai lokaci ya ne ko da saura? To saura minti 2. To mu je dai.
دعوا الغش والخداع في البيع والشراء فمن غشنا فليس من أهل السنة.
Ya ka in za ku yi kasuwancin to ku yi ta sunna.
دعوا الغش.
Ku bar algus.
نعم.
Eh, ku bar algus.
نعم. والخداع.
Da yaudara a kasuwancin.
في البيع والشراء.
A wajen saye da sayarwa.
ومن غشنا.
Wato habballahu rajulan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qaba, samhan idza qataba.
نعم.
Eh.
ومن غشنا.
Wanda ya mana algus.
فليس من
Ba shi daga cikin ma'abota sunna, ba wai kafiri ba ne. Man gashana falaysa minna kenan. Hadisin man gashana falaysa minna ne.
ولا تتهافتوا ببيعكم ففي
Ina ganin nan za mu tashi ko?
Na'am.
Eh, mu tsaya nan. Eh, mu tsaya nan. To kaji dai Allah ya bar mu cikin abin da suka aje mu. Musamman wajen sana'a ɗin nan. Ai akan ta ake to yan arewa rarabka ko? Eh, rarabka da can ba haka suke ba. Mu ɗin nan a inda aka haife mu a Ungogo, ɓangaren mu sana'a daga rini sai saƙa sai noma. Rini da saƙa. Akwai mutanen da suka zo min ranar, ina jin ranar Asabar ne, washe garin sallah ne? Ko ran Lahadi ne da safe? Ran Lahadi ne da safe. Daga Munken Karofi suke, kai ka san garin ai. Duk garin sunan ramukan karofi ne. Rini ake a garin. Sai nake gaya musu nake kun ga a ƙa'ida da Najeriya ƙasa ce wadda za mu ta alfahari da taimakon manyanmu. Wannan karofin na gargajiya kamata yanzu a ce an samu kamfanin nukan textile a wajejen. Kaga wancan karofin ne ya dawo yanzu. Madadda har hauki fil amini kaza sabki. Mu ɗin nan mun taso mun ga masaku a wajejen mu bila adadin. Masaka ɗin nan ta saƙa. Su kuma can ɓangaren rini suke yi. Kaga an saƙa, an yi rini, don kuma a kawo wannan kurmi, kaso kurmi suke zuwa sai da kai. Shi za ka ji idan yaro yana toro ko yana homa sai a ce kakarsa ta yanke saƙa. Kakarsa ta yanke saƙa, wato kakarsa babar uwarsa ko babar ubansa ta yanke saƙa. Ma'ana in an yi saƙar akwai inda ake yanke ta a je a sayar, amma akwai rago inda za a zo a ɗora kuma. Ta je ta ci kasuwar kayanta. To, duk waɗannan abubuwa akan haka aka san ƙasar Hausa, akan haka aka san ƙasar Kano musamman. To, amma yanzu kaga an haihu da yawa, hanyoyin asbabu din duk an ban tattare abubuwa da sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana canji. Kan alfarmar sayyidina Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Alhamdulillah.